Ministan ƙasa a ma'aikatar ruwa ya yaba ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan gina hanyar da tashi daga Sokoto zuwa Badagry mai tsawon kilomita 1000. Rundunar sojan Najeriya ta ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Bayan zanga-zangar kwana 10 ta lumana da aka yi a ƙasar nan a jihar Jigawa, an bar baya da ƙura. Jama'a, salamu alaikum, barkan da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku labarai a gidan talabijin na ƙasa, wato NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da labaran na wannan yammaci. Ministan ƙasa a ma'aikatar ruwa Bello Muhammad Goronyo ya jinjina ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ƙoƙarin da ya yi na aikin gina hanya da ta tashi daga jihar Sokoto zuwa Badagry a jihar Lagos da kuma kafa hukumar bunƙasa arewa maso yammacin ƙasar nan. Ga ci gaban rahoton. Ko tantama babu, ƙudurin gwamnatin tarayya na gina babbar hanya mai tsawon kilomita 1000 daga jihar Sokoto ta bi ta jihar Kebbi zuwa Badagry jihar Lagos zai ƙara bunƙasa tattalin arziki da samar da abinci da tsaro da kuma samar da ayyukan yi ga al'umma. Ministan ƙasa mai kula da ma'aikatar ruwa da tsaftace muhalli Bello Muhammad Goronyo ya faɗi haka a nan birnin tarayya Abuja. Wannan jawabi ya fito ne daga wata takarda da daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar ya sama hannu, wato Funmi Emutuwa. Ministan ya ce harkokin kasuwanci da ake yi a yankin na arewacin Najeriya maso yamma zai bunƙasa sakamakon gina wannan hanya. Bello Goronyo ya ce aikin zai taimakawa wajen rage asarar kayan gona da ake yi idan an girbe su, sannan kuma zai kawo kasuwanci a yankin. Ya ba ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan wannan dogon tunani nasa na ƙirƙirar hukumar bunƙasa arewa maso yammacin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad Kuraye. An gudanar da atisaye na kammala kwas mai dogon zango karo na 71 da kuma mai gajeren zango karo na 28 da ke makarantar horas da soji jami'an sojan da ke ƙasar nan na NDA Kaduna. Wakilinmu Haruna Muhammad ya haɗa mana rahoto.
Harba harsashe tare da sauran ba na daga cikin abin da waɗannan jami'an suka sami ƙwarewa. Shi dai wannan atisayen da aka yi wa sojojin kwas mai dogon zango karo na 71 da sojoji masu gajeren zango 28 na daga cikin matakai na kammala makarantar soji na NDA. Shugaban rundunar horar da sojin sama da ke Kaduna, Air Vice Marshal Inam.
A wani labarin kuma, rundunar sojan Najeriya da ke birnin Sokoto ta gina ma al'ummar unguwar Mafara a Sada makaranta domin ilmantar da 'ya'yansu. Wakilinmu Alhatu Abdullahi ya rawaito mana cewar wannan ɗaya ga cikin haɗin kai tsakanin farar hula da sojan Najeriya. Ga ci gaban rahoton.
Wannan aiki ne na sake gina makaranta da ƙara inganta ta da aka raɗawa sunan wani ma'arufin malami a wannan shiyar, wato marigayi Liman Haido, wadda aka kafa ta kimanin sama da shekara 30 da suka gabata a nan shiyar Mafarar Asada da ke cikin birnin Sokoto. Shi dai aiki yana ƙarƙashin irin ayyuka na musamman na taimakon al'umma da sojojin Najeriya suke yi domin kyautata dangantaka da mu'amala tsakanin su da al'ummar ƙasa. Wannan aikin aiki ne da babban hafsan soji ya ƙirƙiro domin manyan jami'an soja saboda sadaukar da kai da suka yi da kuma ƙwazo tuƙuru har suka kai ga matsayin Manjo Janar a cikin aikin soja domin su taimaka ma al'ummar su, wato a shiyoyin da suka hito da kuma garuruwan da suka hito, a ƙarƙashin wannan tsarin na ayyukan taimakon al'umma da sojojin Najeriya suke yi. Shi dai wannan aikin Wanda ya gudanar da shi shine ɗan aihen wannan shiyar ta Mafarar Asada da ke cikin birnin Sokoto, wanda kuma har wa yau shine babban kwamandan kula da sashen ilimi na sojojin Najeriya a can headquarters su ta Abuja, wato Manjo Janar Bello Alhaji Tsoho. Ita dai wannan makarantar da an ka sake ginawa aka inganta ta, ta Liman Haido da ke shiyar Mafarar Asada, an sama mata duk ababen da take buƙata na kujeru da teburruka da kuma rijiyar murtsatse ta zamani, kana da haɗa ta da tsarin layin wuta na lantarki na ƙasa, wato National Grid. Daga Sokoto, Dalhatu Abdullahi, labaran NTA.
A jihar Jigawa kuwa, bayan kammala zanga-zangar lumana ta kwana 10 da aka yi a ƙasar nan, har yanzu ana ƙidayar asarar dukiya da aka yi a lokacin da aka yi gudanar da zanga-zanga, wanda wasu marasa kishin ƙasa suka lalata kayayyakin gwamnati da na al'umma. A yanzu dai haka jama'a suna ta ƙoƙarin tantance irin asarar dukiyar da suka gudanar a birnin Dutse da sauran ƙananan hukumi da ke Jigawa. Sani Labaran ya haɗa mana rahoto.
Zanga-zangar da aka yi ta kwana 10 ta wuce, amma har yanzu gwamnatin jihar Jigawa da kuma ɗaiɗaikun mutane na ƙirga asarar da aka samu na biliyoyin nairori sakamakon sata da ɓarnatar da kayan amfani da zanga-zangar lumanar ta juye. An dai tsare mutane da suka kai yawan 403 waɗanda ake zargin suna da hannu a kan ɓarnatar da kayan al'ummar da na gwamnati.
Jigawa ita ce jiha ta farko da tafi kowa noma alkama. Alƙalma da ake da su na Jigawa tana cikin jihohi masu wanda suka fi yawan talakawa ya ragu saboda me? Masu arziki da aka samu ta hanyar noma, ta hanyar sana'o'i da aka koya musu, sai aka tafi aka je aka yi atakin wannan gurare. Gurare na sto-sto namu na taki da na iri-iri, iri yanda ake yake renon iri, ana renon iri shekaru ya ɗau shekara 5, shekara 10 a duba ƙasa a yi waya don a bunƙasa shi. Shiri ne wani lokacin da ya fi shekara 60 ana yi, aka tafi wannan sto ɗin na wannan ire-iren aka fasa, aka sace duka wannan kayan irin, aka sace duka wannan saboda haka abu gini da aka ɗauko shi fiye da shekara 60 na bincike an rusa shi, babu shi. Wannan ai zagon ƙasa aka yi wa gwamnati, cutar da mutane aka yi.
A yayin zanga-zangar, an sace taki kimanin buhu 70,000 waɗanda gwamnatin jihar ta siyo don rabawa manoma, sannan kuma an sace fiye da buhuna 4,000 na ingantaccen iri a gurin tace irin na garin Birnin Kudu. A ƙananan hukumomi takwas waɗanda suka haɗa da Kazaure, Gumel, Haɗeja, Birnin Kudu, Kiyawa, Ɓaɓura, Roni da kuma ƙaramar hukumar Dutse su ne waɗanda ɓata-gari suka juyar da zanga-zangar lumanar zuwa ta ɓarna, inda sakamakon hakan aka samar da dokar hana fita na 'yan kwanaki, inda aka samu asarar kayayyaki na biliyoyin nairori sakamakon ƙonawa da kuma lalatawa. Don ganin an ɗauki matakin kare afkuwar hakan a nan gaba, an shawarci iyayen yara da su dinga jan hankalin 'ya'yansu shiga irin wannan zanga-zangar wanda ba ta haifar da ɗa mai ido. Ƙarshen rahoton kenan, Sale Labaran Salisu a labaran NTA.
Yanzu za mu je ɗakin mu na saƙonni mu ga saƙon da ke wannan dare. Idan mun dawo za mu ƙarasa muku sauran labaran da ke wannan da ke hannunmu.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwar ku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta.
To barkanmu da dawowa, muna fata za a bibiye mu a kafar sadarwa ta zamani wato intanet ta fannin YouTube ko Facebook domin ganin waɗannan cikakkun labarai da ma wasu shirye-shiryenmu da muke yi a gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu ga sauran labaran da ke hannunmu. Yaƙi da cin zarafin mata wani abu ne da yake buƙatar masu ruwa tsaki su haɗa hannun wuri guda domin samun nasara. Husaina Abubakar Koko da ke birnin Kebbi ta haɗa mana rahoto.
Cin zarafin mata da ƙananan yara ya zama abin damuwa ga masu ruwa da tsaki a jihar Kebbi. Da wannan ne aka gudanar da wani taron horaswa na kwana ɗaya domin baiwa mahalarta taron ilimi da dabarun da suka kamata don daƙile cin zarafin jinsi tare da mai da hankali kan ƙarfafa gwiwarsu.
Waɗannan mutanen hazaƙan volunteers 'yan sa-kai guda 10 waɗanda muka zaƙulo za su shiga cikin karkara su biɗo bayanai na yadda ake cin zarafukan nan da waɗanda suke yi, domin mu kuma da muke nan mu ɗauki matakai.
Su ba da agajin gaggawa ga al'umma waɗanda ake cin zarafinsu. Shi yasa yau muka keɓe wannan rana domin mu ga an koya musu abubuwan da za su yi.
Nuna musu mun damu, mu ma abun ba su kaɗai ya shafa ba, ya shafe mu. So lalurar su, matsalar su namu ne. So mu ba su abun cikakken lokacin mu wajen sauraren su, saboda za su buɗe mana dukkan damuwarsu.
A yayin taron an gabatar da jawabai na ƙwararru waɗanda suka haɗa da fahimtar 'yancin mata da shawarwari, wasu hanyoyin ingantawa da kare haƙƙin mata, ingantaccen tsarin shari'a, ba da shawara da takardun shaida.
Wannan shine daidai. Sun gayyato ɓangare-ɓangare, an gayyato mata musamman daga cikin ƙungiyoyi daban-daban, an gayyato sarakuna, an gayyato malamai, an gayyato ƙungiya ta CAN da sauran duk ƙungiyoyi da sun kamata a gayyato. To wannan haɗin gwiwa da an yi ta nan ne insha Allah muke sa ran za a ci nasara bisa ga wannan matsaloli da ke damun mu.
Alƙur'ani da hadisai da dama sun yi magana kan cin zarafin ɗan adam.
Hasali ma musulunci yana ɗaya daga cikin addinin da ya fito da wannan ƙarara kuma ya yaƙe shi.
Haka ma a wajen taron an tattauna akan nau'ukan ba da rahoton cin zarafi wanda aka tsara don faɗakar da masu sa kai da haɓaka rawar da suke takawa wajen magance matsalar. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
Bunƙasa tattalin arziki na ɗaya daga cikin manufofin addinin Musulunci domin tausayawa marasa ƙarfi. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto na musamman akan gudunmuwar da zakka da waƙafi ke badawa wajen rage talauci bisa la'akari da halin matsin rayuwa da ake ciki. Hussaini Shehu Hussein.
Yaƙi da fatara da talauci na daga cikin manyan manufofin addinin Musulunci don gudanar da rayuwa mai ma'ana da za ta ba wa ɗan adam dama tabbata a kan manufar samar da shi don bautar Allah shi kaɗai ba tare da ya yi masa tarayya ba. Don haka ne ma shari'ar Musulunci ta tsawatar a kan hanyoyin shigowa da fitar kuɗaɗe da za su musguna wa jama'a, tare da fitar da waɗansu managartan tsare-tsaren zagayawar dukiya a cikin jama'a da za su haifar da 'yan uwantaka tsakanin talakawa da masu abin hannu da ke dacewa da canzawar yanayi da zamani. Zakka a matsayinta na ɗaya daga cikin ginshiƙin addinin Musulunci da kuma waƙafi na daga cikin misali.
Zakka kamar yadda malamai suka siffanta ta, na ɗaya dai rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci, kuma tana nufin tsarkakewa a yare na luga. A istilahin malaman shari'a kuma tana nufin tsarkake a ninkuwa. A yare na luga tana nufin ninkuwa, a ainihin yare na shari'a kuma tana nufin tsarkakewa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci musulmi ya fitar daga cikin wata dukiya keɓantacciya a bisa kuma wasu sharuɗa keɓantattu, kuma a ba da su ga wasu mutane keɓantattu. Wannan dunkule shine zakka. In an ce dukiya keɓantacciya, ya shafi dukiya na ruwan kuɗi, sannan kuma ya shafi dabbobi, sannan kuma ya shafi kayan noma.
Ko yaya ake fitar da zakka ko kuma waɗanne abubuwa ne ake waƙafi da su?
Za a karɓa daga wurin mawadatansu, za a mai da ita ga ainihin wato talakawansu. To waƙafi shi ma kusan yana da alaƙa da kusan kamanceceniya da zakka. Bambancin su, shi waƙafi wata dukiya ce da mai ita zai gadar da ita ko gadar da amfaninta ga al'umma.
A zinare sai ya kai guda 20 za a ba da zakkarsa, kuma zakkarsa shine za ka ba da rabin zinare, domin za ka kasa wannan zinare wato gida 40 ka fitar da kaso ɗaya. To ƙimar wannan zinare a yau wanda ya kai ƙimar wannan wato kaso 20 ɗin ko zinare 20 shine ake aunawa da yanayin zinare a kasuwar duniya ya yake a dala, sannan kuma sai a juyar da shi zuwa ga naira. To abin da ya bayar wannan shine mafi ƙanƙantar abin da ake ce ma nisabi. Wannan shine sharaɗi na farko dangane da wato dukiya, sai ta kai nisabi, sannan kuma sai ta shekara. Idan aka ce waƙafi, asali shine a tsaida abu ya zama babu mai amfana da wannan abin sai wanda shi wanda ya tsaida abin ya ayyana.
Shin wane irin matsaloli wannan koyarwa za ta magance wa al'umma?
Masu fita jihadi wurin ɗaukaka addinin Allah, yanzu kamar masu fita zuwa wa'azi da karantar da al'umma, ko ɗalibai yanzu da suke zuwa makaranta, ɗalibin da yana karatu baya da kuɗin da zai biya kuɗin makaranta, baya da kuɗin littattafai saboda maraya ne ko fakiri ne miskini, ana iya ɗauka a cikin ƙarƙashin fi sabilillah a bashi. Haka na abin da ya shafi gudanar da wasu abubuwa na al'umma kamar masallatai, makarantu na islamiyya, kamar sama ma mutane ruwan sha da sauran abubuwa, makarantu da mutane za su amfana da shi, duka waɗannan yana cikin abin nan. Ko kulawa ma da marayu, a ba su kuɗin makaranta, a gina rayuwarsu, duk ya shiga cikin wa fi sabilillah.
Wani gudunmuwa zakka da waƙafi ke ba wa sauran ƙasashen duniya wajen taimakawa jama'a?
Da Allah ya hore ma, waƙafi yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suke gina al'umma kuma suke kau da talauci cikin al'umma. Shi sa za ga a kyakkyawan misali manya-manyan hotel da ke kewaye da haramin Makka da waɗanda ke kewaye da haramin Madina na waɗannan kantina da sauransu, duka waƙafi ne ga waɗannan masallatan. Duk kuɗaɗen da ake karɓa na haya da sauransu ana tafiyar da su wurin hidimta ma Waɗannan masallatai.
Wane ƙalubale wannan tsari na bunƙasa tattalin arziki ke fuskanta?
Tsaya ya duba, wani ya mallaki biliyan 1, wani ya mallaki biliyan 5, wani ya mallaki miliyan 100. Ka tsuwa gani, wanda ya mallaki miliyan 100 kashi nawa za a kasa? Kashi 40 za a ɗauka a kasa, a ɗauki kashi ɗaya.
To jama'a, duka duka iyakacin abin da ya samu kenan, sai in ce mu kwana lafiya. Allah shi ba mu alheri. Amma don waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku a kan talabijin da uku, ni Abdulrashid Muhammad Kura yanke cewa mu kwana lafiya.